Ba haƙi ko aiki ne kawai ba, ba shine ƙoƙarin yi na ƙarshe kawai ba. To na yi duka abin da na iya yi, ina zaton duka abin da zan yi kawai shine in yi addu'a kawai ba. Addu'a ya zama matakinka na ƙare kai na farko, amma sai kana da bangaskiya da ƙarfin zuciya a cikin ikon addu'a. Kana bukatan ka gaskanta cewa Allah yana jin ka, kuma ko da baka samu wani irin babban nasara a take ba, har yanzu kana bukatan ka gaskanta cewa sa'an da ka yi addu'a Allah yana zuwa ya yi aiki a rayuwarka, kuma a lokacin da ya dace za ka ga canji. Kuma ina tsammanin yawancin mu muna tunani, to wani hanya ne ya dace a yi addu'a? Kuma a gaskiya almajiran ma wannan tambayar ne suke da shi. Don haka a Luka Sura 11 sun ce, Ubangiji, ka koya mana yadda za mu yi addu'a. Sai Yesu ya ce, sa'an da kuna yin addu'a, ku yi addu'a kamar haka. Ubanmu wanda ke cikin sama, a tsarkake sunanka. Mulkinka shi zo, abin da kake so a yi shi a cikin duniya kamar yadda ake yi a cikin sama. Ka ba mu na yau abincin yini. Ka gafata mana zunubanmu, gama mu da kanmu muna gafata wa duka waɗanda suka yi mana laifi. Kada ka kai mu cikin jaraba, amma ka cece mu daga mugun, gama mulki da iko da girma naka ne. Amin. To wannan da ya ɗauki kamar dakika 30. Kuma dukan ɗariku a faɗin duniya suna yin wannan addu'an. Mai yiwuwa babu ko ɗaya daga cikinku a nan da daren nan da bai gane wani addu'ar ba. A cikin shekaru 40 na koyarwa ban taɓa koyar akan addu'an Ubangiji ba. Kuma ina tafiya da safe kuma ina addu'a. Kuma ban san me yasa ba, amma ina samun basira masu muhimmanci da kirkira da yawa sa'an da nake tafiya. Kuma a cikin satin da suka wuce, ina yin addu'ar Ubangiji, sai Allah ya fara warware mani da nuna mani yadda lallai wannan addu'ar yake da ban mamaki sosai. Sai na ji cewa lallai dole ne in yi koyaswa a kan wannan addu'ar. Kuma ina tsammani bayan sauraron wannan koyaswa a daren yau cewa za ka sake yin abin da muke kira addu'ar Ubangiji, kuma ba zai zama maka da ma'ana sosai fiye da yadda yake a yanzu haka ba. Don haka za mu yi wannan addu'ar duka tare, za mu haska shi a sama akan allo. Kun shirya? Mu je. Ubanmu da ke cikin sama, a tsarkake sunanka, mulkinka shi zo, abin da kake so a yi shi a cikin duniya kamar yadda ake yin shi a cikin sama. Ka ba mu na yau abinci ne, ka gafarta mana zunubanmu kamar yadda muke gafarta wa duka waɗanda suke mana laifi. Kada ka kai mu cikin jaraba, amma ka cece mu daga mugun, gama mulki da iko da girma naka ne har abada. Amin. Yanzu, Ubanmu wanda ke cikin sama, idan ban yi aiki a kai ba, ba zan taɓa, zan ɓata dukan dare ina magana akan kalmar nan na farkon maganan. Ubanmu, Allah Ubanmu ne. Ubanmu. Kuma wannan labari mai daɗi ne musamman ga waɗanda ubanninsu ba su nan ko ba su da uba ko kuma da mu ne ubansu banzan uba ne. Ina tsammani a gaskiya kamar yanayin da na kasance a ciki, kuma da yawa daga cikinku sun kasance da irin wannan yanayoyin a wulaƙanta ka da kake girma. Ko mai yiwuwa ba a kaunace ka ba, kuma mai yiwuwa wani ya yi maka ihu kowane lokaci. Mai yiwuwa an dake ka ko hukunta ka ba daidai ba, mai yiwuwa an yi lalata ta jima'i da kai da an yi mani. Amma da ya fi kyau in kasance da uban da baya tare da ni akan wanda nake da shi. Don haka, ba ni da abin kwatanci ko kaɗan na yadda yake a kasance da uba mai ƙauna da ke a duniya. Yanzu ko waɗanda kun kasance da ubani masu kirki, ka gode mashi kuma ka nuna masa yawan yadda kake gode mashi, kuma ka nuna masa kana yi mashi godiya saboda yadda an girmar da kai, domin ba dukanmu ba ne muka samu wancan damar a rayuwarmu, amma Allah kullum yana so ya zama kowane abu da dukan abu a gare mu da muka rasa a zahiri. Kuma Littafi Mai Tsarki ce a Zabura Sura 27 aya 10, gama ubana da uwata sun yashe ni, amma Ubangiji za ya ɗauke ni ya maishe da ni ɗansa. Don haka ka zaci me? Dukanku kuna da uba mai ƙauna. Babana yana ƙaunana. Za ka iya faɗa wannan da ƙarfi, babana yana ƙaunana. Amin. Akwai nasosi 63 a cikin Littafi Mai Tsarki da ya yi kwatanci da Allah.
A matsayin uba. Za mu duba kaɗan daga cikin Korintiyawa ta fari Sura 8 aya 6, sabon juyi na Turancin Amerika ya ce, "Gama a gare mu akwai Allah ɗaya Uba ne, wanda dukan komai daga wurinsa yake." Ina ƙaunar wannan. Mu kuwa gare shi muke, domin shi muke rayuwa. Domin shi muke rayuwa. Amin. Da Ubangiji ɗaya kuma Yesu Kristi, wanda dukan komai ta wurinsa yake. Yanzu Roma 11 aya 36 yana ɗaya daga cikin nasosin da na fi ƙauna. Ina ƙaunan wannan sosai. Kuma ina buɗe wannan wani lokaci na yi wannan makon da ya wuce, sai na kalle shi kawai na kaɗa kaina kawai saboda yana da iko sosai. Roma 11 aya 36, gama dukan abu daga gare shi ne, ta wurinsa zuwa gare shi kuma. Gama dukan abu daga gare shi ne, ta wurinsa zuwa gare shi kuma. Allah Ubanmu shine tushen komai. Kowanne abun da muke buƙata yana ƙunshe a cikinsa. Dukan abubuwa suna rayuwa ta cikinsa. Kowane abin da yana da rai yana raye ne saboda Allah ya ba shi rai. Kuma dukan abubuwa suna a tsakiyarsa, kuma suna zuwa ƙarewa da ƙarasawa a cikinsa, ɗaukaka yana a gare shi har abada. Amin. Yanzu ko da yake wannan koyaswa a dare yau za a ɗauke shi da ɗan ruhaniya kaɗan, amma kuma a zahiri yake sosai, saboda idan lallai ka san wane ne Allah yake, da kuma domin ka yake, da cewa baya taɓa gaba da kai, cewa yana ƙaunanka, da kuma cewa shine tushen komai da kake buƙata, yaro, rayuwa zai taɓa kasance da daɗi da murna. Kana da uba wanda yana ƙaunanka, kuma gara kada wani ya shiga sha'aninsa in ya zo ga ‘ya'yansa. Daga gare shi kuma ta wurin shi zuwa gare shi dukan abubuwa suke. A cikin wasu zantuttuka a gare shi kawai duka ya ta'allaka. Ko ba haka ba, sa'an da mun shiga cikin damuwa shine yake zama ya ta'allaka duka a gare ni kawai, maimakon ya kasance duka a gare shi. Amin. Ishaya 64 aya 8, sabon juyi Turancin Amerika. Amma yanzu ya Ubangiji, kai Ubanmu ne. Mu yimbu ne, kai ne mai yin tukwane da mu. Mu yimbu ne, kai ne mai yin tukwane da mu. Mu yimbu ne. Za ka iya ɗauke mu ka yi duk abin da kake so ka yi da mu, kuma lallai ba damuwarmu ba ne, ba mu nan domin mu yi iko da kai ba. Mu dukanmu kuma aikin hannunka ne. Zan gaya muku, duk wanda a cikinku ya ji ba daɗi game da kanka a daren yau, ina fata da zan iya tuɓe ka in cika ka da Zabura 139 da ya ce, "A cikin uwarmu ka halicce mu da hannunka. A faƙaice da hikima da gwaninta ka yi mu ka harhaɗa mu." Kuma Allah ya dubi duka abin da ya halitta sai ya ce, "Ya yi kyau. Ya yi kyau." Kada ka bar wani ya ce maka baka da kyau. Kada ka taɓa bar wani ya ce maka cewa kai ka zo ne kasafai kawai, ba su so ka ba, ko da iyayenka ba su shirya su haife ka ba, Allah ya tsara a haife ka. Kuma yana da manufa domin ka, kuma shi ubanka ne. Kana da wani a gefenka wanda ya fi su girma sosai, sosai da mahimmanci. Ka gane, zan iya tunawa da ɗanmu Daniel sa'an da yana wasa a waje. Ka san babansa ƙaton mutum ne sosai, ƙafa 6 da inci 4 da rabi, murɗaɗɗe sosai. Kuma ka gane sa'an da mai cin zali a cikin unguwan zai kori Dani, zai zo da ihu ta wurin gida, "Baba!"
Kuma wannan shine kawai abin da zai sa wani lokaci Dave ya ƙyale ne, kamar zai je balle ƙofa domin ya fita ya je ga ɗansa saboda ya tabbata kada wani ya ji masa. Kuma bari in gaya maku wani abu, ubanka ma yana da irin wannan halin ta wurinka. Kuma zan tuna da Dani, shi dai ba shi dai mai murna ne sosai. Mai kwarjini, malamansa sun ce ya haɓaka baiwar halin cuɗanya har ya yawa. Wance yana nufin yana surutu sosai, kuma yana tsammanin komai liyafa ne. Don haka ka gane muna ƙoƙarin horar da shi ya zama mai ɗaukar nawaya a rayuwa, kuma yana da jerin ayyuka. Na yi a rubuce akan fefa a manne akan kofarsa, kuma idan ya yi su yana da ɗan makinsa, idan kuma ya samu maki da yawa yana da taurari, idan yana da taurari da yawa to sai ya samu kyauta. Amma ka san ko sau ɗaya sa'an da yana ihu neman taimako, Dave bai taɓa tashiwa ya ce, "Joyce, na ji yaronmu yana kuka, to za ki sauka ƙasa ki dubi jerin ayyukan nan?" Haba mana, sa'an da kana bukatan taimako, ubanka, babanka Allah baya zuwa ya duba jerin ayyukanka domin ya tabbatar cewa kana da makin da ya dace a kai kafin ya yanke shawarar ya taimake ka. Shi ubanka ne kuma yana ƙaunanka. Nawa daga cikinku kuke da bargo mai gashi mai kyau da kake ƙauna? Haka ne da wannan ɓangaren addu'ar yake a gare ni, kamar dai kawai. Duba, a gaskiya saboda cin zarafi na lalata ban taɓa ko sau ɗaya a dukan rayuwata in tuna wani lokacin da na zauna akan cinyar babana ba. Akwai abubuwa da yawan da na rasa da kuma da yawan ku kun rasa wanda ba mu san me muka rasa ba saboda babu wani kwatanci da shi a waje can. Amma bari in gaya maka wani abu, Allah zai baka sakamako ribi biyu, lada ribi biyu domin kowane abin da ka rasa. Kuma Allah ya kira mu zuwa ga zumunta mai kusanci da shi. Irmiya 3 aya 19, amma na ce, wannan Allah ne yake magana ta wurin Irmiya. Ta yaya zan sa ki cikin ‘ya'yana in baki ƙasa mai daɗi, gado mafi albarka daga cikin dukan jama'ar al'ummai, na ce kuma za ku ce da ni babana, babana, ba kuwa za ku juye ku bar ni ba. Korintiyawa ta biyu Sura 6 aya 18, in zama uba gare ku, ku zama ‘ya'ya maza da mata a gare ni, in ji Ubangiji mai iko duka. Da kuma Roma Sura 8 aya 15, gama ba ku karɓi ruhun bauta da za ku sake jin tsoro ba, amma kun karɓi ruhun zama ‘ya'ya, shi yasa muke kira Aba, Uba. Aba kalmar Aramaic ce da ake fasara ta a harshen Ingilishi wanda ta fi kusanci da baba. Aba, Uba, Allah, Uba. Amin. To menene ubani suke yi? To suna tanadi, suna reno, suna horaswa, suna ta'aziya, suna ƙarfafawa, kuma suna gyara. Amma kowane abin da suke yi, kowane abin da suna yi, suna yin shi ne domin daɗinka. Kuma yana da wahala matsayin yaro idan iyayenka sun ce, na san za ka gane wannan yanzu ba, amma na yi wannan saboda jin daɗinka ne. Ko da suna hukunta ka ne, ko da sun ɗauki wani abu daga gare ka da kana so, sai suka ce ina yin wannan saboda jin daɗinka ne, amma kai baka ganewa. Kuma haka yake da Allah. Wasu lokutan baya bari mu mu yi abubuwan da muke so mu yi kuma saboda ya yi mana kyau ne, kuma muna buƙatar mu amince da wannan kamar da yadda muke so yaran mu su amince da mu. Yanzu ban san kowa zai zama ba, ko mutane nawa za su zama ba, ko kuma idan kana cikin wannan ginin a daren yau ba, idan kana kallo a talabijin, amma zan gaya maka cewa akwai wasu mutanen da rayuwarsu zai canzu ta sama ya dawo ƙasa gaba ɗaya ya daidaita, kawai ta wurin fahimtar cewa Allah ubanka ne, babanka ne Allah. Ubanmu, ina ƙaunan wannan, wanda ke cikin sama. Allah yana kan kursiyinsa a sama, amma ka san Allah yana zama a wurare biyu ne.
Yana zaune a kan kursiyinsa a sama, amma kuma yana zaune a kan kursiyin zukatanmu. Wanne irin kusanci za ka yi fiye da a ciki? Kasa yana yi mani kamar addini duka yana kan ni ne nake ƙoƙarin in kai ga Allah. Amma Kiristanci yana akan Kristi ne, yana kaiwa gare mu. Yana zama a cikinka idan kai mai ba da gaskiya ne. Kristi a cikina, begen ɗaukaka, kai gida ne na Allah Maɗaukaki. Mu gidansa ne, littafi mai tsarki ce a cikin Korintiyawa ta biyu Sura 3 aya 16, a jimlance da kuma a kaɗaice mu gidan Allah ne. Idan ka je gida da daren nan, ka tafi da Yesu zuwa gida tare da kai, saboda ya ce ba zan taɓa barka ko in yashe ka ba. Ubanmu wanda ke cikin sama, amma kuma wanda ya sauko, ya fanshe ni, ya taɓa ni, ya warkar da ni daga kaɗaicina da ƙarayyana, ya cece ni, ya bani ƙarfi, ya kuma bani rayuwar da ya dace a yi. Amin. Abu mafi mahimmanci da ya faru da ni sa'an da Allah ya taɓa rayuwata a 1976, kuma na kasance mai ba da gaskiya na dogon lokaci sosai, amma bani da kusanci da Allah. Kuma ka san a baya can an samu ƙaruwa na Ruhu Mai Tsarki, kuma mutane da yawa sun cika da Ruhun ko an taɓa su da ikon Allah ko kuma kowane irin sunan da za ka saka a kai, kuma bana yabon abin da an yi, amma zan gaya maku sa'an da ka kai ga wurin da kasancewa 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 Allah baya a wani wuri can nesa, amma yana tare da kai duk inda ka tafi. Ba zai taɓa taɓa barinka ko ya yashe ka ba, ba kai kaɗai kake ba. Gashi nan tafe, sunanka yana da tsarki. Wuh! Zai yiwu a fyauce ni a daren yau, ban sani ba. Ina nufin na yi matuƙar yin wari da murna sa'an da nake nazarin wannan. In gaya maka wani abu kuma, ina nufin wannan da dukan ƙauna da ban girma. Mun ji da yawa sosai game da ƙaunan Allah da alherin Allah da jinƙan Allah, kuma ina yin wa'azin shi koyaushe. Amma ina tsammani ya kamata mu ji game da tsarkin Allah da shari'ar Allah da kuma darajar Allah mai matuƙar tsarki da ban tsoro, wanda idan har bai komo zuwa cikin majami'a ba, to muna cikin matuƙar hatsari a zamanin da muke zama a ciki. I, Allah yana ƙaunanmu, kuma don yana ƙaunanmu za mu iya yin rayuwa mai babban matsayi. Ba sai kawai muna da ikon Ruhu Mai Tsarki, ba don ya ba mu ɗan kumburi a kan fatan jikinmu ko ba mu harshe mai ban dariya na yin addu'a a ciki kawai ba, amma muna da ikon Ruhu Mai Tsarki mu iya cin nasara akan zunubi kuma mu rayu domin ɗaukaka Allah. Watakila an gaya maku yanzu kawai cewa daga yanzu nan cewa wannan saƙon ba na masu raunin zuciya ba ne. Wannan kawai. Sa'an da mun fahimci tsarkin Allah, tsarkin Allah, shi mai tsarki. In ba domin iya mun kai ga Allah ta wurin Kristi ne ba, babu ɗaya daga cikinmu da zai iya rayu na wani lokaci a cikin tsarkin Allah. Sa'an da mun fahimci yadda Allah ke da tsarki, muna cike da tsoro na ruhaniya da ban girma. Me yasa muke da zunubi da yawa a duniya yau? Da kuma me yasa akwai zunubi da yawa sosai a tsakanin mutanen Allah? Saboda ba mu da tsoro na ban girma. Ba ina cewa mu tsorata da Allah ta kowace hanya ba ne, ba na jin tsoron Allah zai ji mani.
Shi Ubana ne, na san cewa yana ƙaunana, amma ya kamata a girmama shi. Kuma ya kamata mu gane cewa Allah ba abokinmu kawai ba ne, shi Allah ne kuma Allah mai tsarki ne. Kuma idan Allah ya ce ka yi wannan kuma za ka samu kyakkyawar rayuwa, ka yi wannan kuma ba za ka samu ba. Idan ka yi wannan, ba za ka samu rayuwar da Allah yana so ka samu ba. A ƙarshe kowane mutum zai ba da lissafin kansa ma Allah. Kowanne mu zai tsaya a gaban Allah mu ba da lissafin kanmu ga Allah. Wannan kuma ba wa'azi mai ba da tsoro ko ranzanarwa ba ne. Na faɗa muku da safe na, na gaya muku da daren nan cewa Allah yana ƙaunar ku, jinƙansa kullum sabo ne, alherin Allah yana nan kullum domin mu. Amma Allah yana nufin a yi da gaskiya. Kuma ina tsammani lokaci ya yi domin mu ɗan miƙe. Ina tsammani lokaci ya yi domin mu yi ƙwazo sosai akan Allahn da muke bautawa da kuma gaskiyar cewa muna a raye a doron ƙasa yau, kuma tabbas dole akwai manufa. Kuma Allah yana so mu yi wani abu fiye da zama kawai muna son wani albarka ma rayuwarmu a yayin da muna kallon sauran duniya suna mutuwa su je jahannama. Amin. Zan ɗan baku matashiya kaɗan zuwa ga ɗaya daga cikin zancen gobe. Hanya mafi kyau na ƙara wa kanka murna shine ka ba da kanka kawai. Ba ina yin wannan ma kaina ba kuma ba zan yi wani murna ba idan na gwada. Ko mun manta cewa Allah wuta mai ci ne, Allah mu wuta mai ci ne. Baftisma ta wuta, muna bukatan ƙarin koyaswa akan baftisma ta wuta. Yohana ya ce wani yana zuwa a bayana wanda zai maku baftisma da Ruhu mai tsarki da kuma wuta. Wayyo, muna yin kyau a majami'a, ya Allah muna rera wakokinmu, bari wutanka ya faɗo. To, sa'an da wutan Allah ya shigo cikin rayuwarka, zan gaya maka mai zai faru da kai saboda na kasance da shi. Zai ƙone dukan abubuwan da ya saba da yanayinsa, kuma dukan abin da ya iya ya rage zai kunna masa wuta domin ɗaukakarsa. Ka ji ni kuwa, sa'an da wutan Allah ya shigo cikin rayuwarka zai ƙone dukkan abubuwan da ya saba da yanayinsa, kuma dukan abin da ya iya ya rage zai yi amfani da shi domin ɗaukakarsa. Ban san kowane ɓangaren bangon ne kake a kai ba. Ko idan kana gefen majami'a ranar Lahadi kuma kana gefen duniya ran Litinin. Amma ni ina kan niyyar in ture mutane daga kan bangon. Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.